Maulanmu Shehu Ibrahim. Fa ahlan wa sahlan, marhaban summa marhaban. Shehu ya ce lale marhaban, sannu da zuwa ya Rasulallah. Mata ja al-maqsud, al-maqsud shine manzan Allah, abun keɓanta da rahama Allah. Mata ja ana, Shehu ya ce tuni ya zo mana, kai ne baka fahimta ba, kuma yana tare da mu har yanzu. Sirrin wa mukulisi, wani sirri ne kuma shi ɗin nan abin tsarkakewa a wajen Allah, abin tsarkakewa a wajen masu neman rahamar Allah. Wahanni nafsi, Shehu ya ce ina yi wa kaina barka tunda na sami ni cikin masu bin manzon Allah. Summa yaumi, ranuka da na samu cikin rayuwata, da watanni da shekarun da na samu cikin rayuwata, kuma ne muku murna tunda aka samar da ku cikin zamanin manzon Allah. Wa shaharahu ba, haka nan wata, kai ma Rabiul Awwal, watanni ɗaya bayan ɗaya Allah ya zaɓe ka ya bayyana manzon Allah a cikin kashe, wace kai ma Rabiul Awwal ne maka murna. Kaza baladun, haka nan garin Makka da Madina inda aka haifi manzon Allah, ya ce Makka da Madina ne miki murna. Kar masahul khairu akmasi, tunda mafi alkhairin tafin kafa duba ya taka Makka da Madina, Makka da Madina ne miki murna. Ba kowa ne ya san annabi ba. Da ba dan annabi an haife shi a Makka ba, ita da Fataskun duk ɗaya ne. Ba dan annabi ya zauna a Madina ba, ita da Fataskun duk ɗaya ne. Duk inda annabi ya je, ba wurin ne yake ƙara wa annabi daraja ba, annabi ne ke ƙara wa wurin daraja. Wa fihiran, kakanin manzan Allah inda tsatsansa ya fito, Shehu ya ce kuma ne muku murna. Wa Abdullah, Abdullahi sayyidana, Abdullahi ma'aifin annabi, Shehu ya ce kai ma ne maka murna, ta dalilin ka annabi ya bayyana. Summa aqilatan, sannan Aqila ya ani Amina ma'aifiyar manzan Allah, Shehu ya ce ke ma ne maka murna. A ta qaumaha, hakika ta zo wa jama'a ta birruhi da wani rayi, shi manzan Allah aina tashakkuki shine ainihin bayyana jikunan halittun Allah gaba ɗaya. Ba ga jikina ba, ga jikin littafin, ga jikin wannan, ba dan manzan Allah ba da ba gan mu ba. Wannan shine rayuwa ta duniya, kullum tana tafiya. A ku dattawa akwai abin da ake cewa hankali. Ka auna da hankali, shi wannan Shehu Ibrahim ɗin nan da ka ga malaman nan sun bi shi, shefanan nan namu gaba ɗaya, ai baka fi su ilimi, baka fi su hankali ba. Tun malami kowane kala ne, in dai ya yi takon saƙa da Shehu Ibrahim, ya yi gardama Shehu Ibrahim, za ka ga sai ya yi tambele a duniya duk dubararsa. Duk malamin da yawa Shehu Ibrahim gardama sai ya yi tambele a duniya duk dubararsa. Ku auna da inda albarka take. Kullum ina magana, ba ina magana akan Shehu ɗaya, duk shefananmu kalar su ɗaya, albarkar su ɗaya, martabar su ɗaya. Dalilin da yasa nake kawo maulan mu Shehu ɗaya shine muke raye da shi har yanzu. Ka duba albarka, ka duba albarka. Girma yana ƙaruwa, daraja na ƙaruwa kullum. Amma malamai ka auna, wanda suke inkarin Shehu Ibrahim suna girma suna shiriri cewa. A shekarar nan shi ɗaya aka turo wa jirgin sama. Wannan aikin hajin kawai shugaban ƙasa na Algeria ya turo mana jirgin sama, shi ɗaya ya shiga da jama'a sa a je aikin haji, da ma'aikatan jirgin da likitoci don su kula da shi. Ka duba masallacinsa da muka je muka buɗe. Duk wannan zuwan ɗin gaba ɗaya lo state ɗin nan da muke tare da su, abin da ya shafi Bauchi nan, Yobe, Borno, Adamawa, Gombe, Taraba, ba masallaci irin wannan. Sai dai nan gaba in za a gina wani, amma a yanzu ba masallaci irin wannan. Ya tafi makan nan ma baya nan, wani babban mutum ya zo ya nuna wuri mai girma, ya ce a rusa, zai yi wa Shehu Ɗahiru ginin zamani. Bayan an gama masallacin yanzu ko shekara ai ba ai ba, wani ya zo ya ce albarka ke da Shehu Ibrahim ɗin ke. Mana haddamna kaddamnahu. Amma ka tsufa kana malami ana kokowa rabon goron suna da kai. Ka tsufa kana malami ana kokowa da kai wajen rabon goron aure, baka gano rashin albarka ce ke binka ba. Innal ladzina kadamuni, duk wanda suka mun hidima ji gausi, nalu muradahu, sun samu muradinsu. Wani baiti ne da akwai mahaddata diwani, ƙarshen da yana cewa zal burja. Da akwai wanda yanzu da za ka ɗauko wannan burja ɗin, tauraruwa ce. Ya ce tun da na haɗu da manzan Allah ya haɗa da tauraruwar arziki, in ji gausi. Fina take ta nemi ladabi, duk inda na sauka sai dai girma. Tauraruwar arziki ba akwai ta ai. Shehu ya ce annabi ya haɗa da ita, duk inda nake duba ta bi ni ta hidima gare ni, ban taɓa rabuwa da wannan tauraruwar ba. Ku auna da hankali, duk malaman da ka sani wanda ka san suna inkarin Tijjaniya, wa ya buga ya ga tsaba? Ana girma ana lalacewa ne. Ka auna da hankali. Ka auna, Shehu Ibrahim ya taba zama ya majalisi bai ce Shehu Ibrahim ba? A zauna taro bai ce Shehu Ibrahim ba? To shi kuma Shehu Ibrahim ya ce innal ladzina kadamuni, duk wanda ya hidimta mun, nalu muradin, ya samu muradinsa, sa'adatun wa malun, zai samu arzikin duniya, zai samu arzikin lahira, kuma zai samu dukiya, ba sai ya yana tambaye ya samu abin da zai ci ba. Kuma man asha shahada iyana, duk wanda ya nisan kwana ya bi ni, in ya yi haƙuri idanuwansa za su nuna masa bai yi aikin banza ba. Kuma mata, kuma wanda yake bi na bai yi nisan kwana ba, ya fuzu, ya rabautu a lahira, fa za ka kullum zamani, dukkan zamani. Annabi ya gaya mana wannan. In dai kana bin Shehu Ibrahim, ka yi haƙuri, in ka ga imtihani ne ake maka. Malamai da suke muku kirari nan sun sha muna gori, muna ta zikiri ba ma karatu. To ka yi karatun ko babu albarka, mene? Ka yi karatun, ga karatun ya samu, amma ga rashin albarka, kana ta tambele kullum, kana ƙofar gidan wani, muna ga Allah muna gare ku. To ina karatun? Dan me ake karatu? Yan karin magana suka ce mana yarda Allah wadda ta fi karatu daɗi. Yarda Allah ba wacce ta fi karatu daɗi. Ka yi karatun Allah bai yarda da kai ba, mu kuma mu yi karatun ba Allah ya yarda. Ɗariƙar mahallin fadar wal ruwan, ɗariƙa ce ta tsantsar falala da yarda Allah, usissa bi sunnati wal furqan. An yi fandisho ɗinta ne, an gina ta ne da hadisan manzon Allah da ayoyin Alqur'ani. Wa lazimu lazima ziddari, ka tsaya ka lizinci lazimin wannan ɗariƙa, bi za ya nalu bi haƙi, da shine ake samun riba a tabbace. Ka ta suka mu ba ma karatu sai zikiri, kai kuma ga karatun ba albarka, mu kuma ba karatun misali kuma ga albarka. Kuma da kace ba a karatun, ka nemi mu buga ne ban fito ba. Wani malami a area da ya nemi mai karaskiya kan karatun ban fito ba?
Babu shi.
Ƙaryar banza, ka tara jahilai kana masu zancen karatu, ka nemi in fito mana.
Ba su iya ba.
Komai an fi ku, karatun an fi ku, albarkar an fi ku.
Gaske.
Gashi nan kuna girma kuna lalacewa, muna girma sai in ka ga yanzu damuwa ta dame ta jama'a ce, ba abin da ya dame ni ba ne, sai dai damuwar mutane na, ba ni ba. In ka ga na damu ni, muna ƙananan almajiran mabiya su Shehu Ɗahiru, Allah ya rufe asirin mu, damuwar mu ta mutanen mu ba mu ba.
Gaske.
Baka taba gani na ƙofar gidanka maula ba. Albarkacin shi Ibrahim, a kula da zantuka na, a kula da shefanan da suka bi shefanan namu. Ina zantuka ne ga ku da ta ku kula da albarka. Man haddamna qaddamnahu, kowa ya hidimta mun sai in gabatar da shi, in ji Maulan mu Ibrahim. A mai da hankali, ku ƙyale malamai yan tambele masu cewa mun ki karatu sai zikiri. Kai da kai karatun, wace uwar ka kulla? Ga kanan kana yawon tambele cikin gari.
Ƙara lafiya.
In an baka amana sai ka ci.
Gaske.
Ƙarshen karatun wa salatun wa taslimun, rahamar Allah da amincinsa, salatun wa taslimul ilahi bi qadarihi, salatin Allah da amincinsa su tabbata ga manzan Allah gwargwadon daraja shi manzan Allah din a wajen Allah. La ya'lamu haqiqatuhu illa Allah. Kun ganni, in ji manzan Allah, ba wanda ya san haƙiƙani na sai Allah. Da kake jin jama'a suna zagin Salatul Fati, ba wani abu ne, hasadar da suke wa annabi ne. Duk salatan annabi gaskiya ne, babu salatin da muke inkari, kowane salati gaskiya ne. Abinda manzan Allah ya faɗa bayan maganar salatin Ibrahimiya shi ma gaskiya ne, kowane salati gaskiya ne. Ya ce idza sallaitu fa ahsinu alayya sala, duk wanda zai mun salati ya muni mai kyau. Wani mushe da yana ce shi salati da aka ajiye shi a wajen Allah kamar kuɗin Najeriya ne. Mutum da yake bin ka ₦1000 a soma, sai ya zo baka naira goma goma guda 1000, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Sai ya zo baka naira 20 20, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? So ya zo baka naira 50 50, sai ya zo baka naira 100 100, ko ya baka 500 500, duk za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Ko kuma ya ba miƙa maka wannan naira 1000 guda ɗaya, za ka karɓa? To haka salatin Allah annabi yake a wajen Allah. Amma Salatul Fati shine mafi daraja dukkan wani salati da aka yi shi gun Allah. Shi ya faɗa wa manzan Allah magana ta girmamawa wanda kowane salati bai gaya wa manzan Allah irin wannan salatin ba. Shi yasa makiyan annabi sai kaga suna kin Salatul Fati, cewa Salatul Fati ta fi Qur'ani. Wa ya faɗa? Wa ya faɗi magana? A ina take? Hasada ce. Kullum ina maimaitawa, Maulamu Shehu Ɗahiru dai ya ce kai ne ka gina kamfani, to sai kana so ka fito ta gidan rediyo ka yi bayanin kamfanin naka, za ka tura makiyinka ne ko za ka je da kanka? Na? To idan Salatul Fati ta fi Ƙur'ani, ba a bakin maƙiyanmu za a je, ya kamata a ji ta a bakinmu. Mu ba mu da abin da ya kai Ƙur'ani, balantana ya tsere masa. Abin da yasa suke kin Salatul Fatihi, kowane salati da irin magana da ya faɗa wa manzan Allah, amma mai Salatul Fati sai ce Allahumma Allah salli, ka yi salati ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina ba, ka yi salati a bisa shugabanmu Muhammad, annabi Muhammad. Alfati lima ughliq shine mabudin dukkan alkhairai wanda suke kulle a wajen Allah, shine mabudin da ya samu ka sami wannan abu. Sallah tana wajen Allah, annabi ne buɗe mana ya za a yi. Azumi yana wajen Allah, nasa ne, annabi ne mabudinsa. Zakka kayan Allah ne, annabi ne ya zama mabudinsa. Komai na Allah ba mu ga Allah ya nuna mana ba, amma annabi ne mabudin abu. Shine alfati lima ughliqa, mabudin abun da yake kulle a wajen Allah. Ba mu da ikon mu je mu ga Allah, shi kuma Allah yana magana da shi, ya turo mana mala'ika, manzan Allah ya zama ya zo ya zama mabudinmu ga dukkan abin da aka kukkulle mana. Kaji shine ma'ana duba alfati lima ugulika wal katibi lima sabaka, kuma shine cikamakin zirin annabawa, daga shi ba wani annabi. Walakin rasulullah wa katiman nabiyyin. Shine alfati lima wal katibi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi. Shi annabi ɗin nan Allah ya turo shi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Wal hadi ila siratikal mustaqim, shi yana shiryar da bayi da zuwa tafarki madaidaici. Wa ala alihi, Salatin ya tabbata da alayen annabi. In an ce alaye, tun daga sahabbai, alaye, mata, kowa in dai kai musulmi ne, har kai cikin alayen manzon Allah ne. Sai ya ce haƙƙa ƙadarihi, kai salatin ga manzon Allah gwargwadon darajar manzon Allah a wajenka. Kaji inda salatul fati ya tsere wa kowane salati. Allah, kai salati ga manzon Allah gwargwadon darajar sala'a manzon Allah din a wajenka. Wa miqdarihi, kuma gwargwadon darajarsa al'azim, mai girma ce, dama ba wanda ya santa sai kai Allah. Wani shehin malami, duba Allah da ya ce inna Allah wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shehin malamin mu, shehu malami nasara, shi yake karanta mana wannan karatu. Abinda yake cewa, Allah ya ce yana yi wa annabi salati, mala'iku suna yi, mumine suna yi. Mala'ikun, duba, idan sun tashi yin salati cewa suke Allahumma salli. Annabawa ma cewa suke Allahumma salli. Sahabbai cewa suke Allahumma salli. Mu ma cewa muke Allahumma salli. To shi ma Allah in zai yi salatin, Allahumma sallin zai ce? Mahaukaci. To ina mafita take a nan? Ɗan uwa, abi malamai a san meye ne. Su yan Tijjaniya, duba, yan majalisar koli ne a wajen Allah, sun fi kowa sanin Allah, don haka jahilai suke inkarin su. Muna da ilimin da kai ba ka da shi, hauka ta hana ka yin ladabi, kuma ka zo ka fahimci abu. Malamai suna cewa idan ana so duniya ta zauna lafiya, sai jahili ya zaɓi abu biyu: ko ya shiru da bakinsa, ko ya tambaya. Shine alal Mustafa, shi wannan salatin gwargwadon darajar manzan Allah a wajen Allah. Shehu ya ce su tabbata alal Mustafa, a bisa annabi Muhammadu, wanda lakabinsa ne al Mustafa, wal ali, da alayen annabi gaba ɗaya. Shehu ya ce bal kulli mukulli ba, duk wanda ya ce la ilaha illallah, in dai kai musulmi ne, a saka cikin salati. Shine manufa. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya sallawa manzan Allah, Shehu ya ce salatin a saka shi a ciki. Duniya tana ta rikicewa, a ba abin da ɗan ɗariƙa zai zama sai ya zama mai ladabi, mai biyayya, ya samu biyan buƙata. Maulana Shehu Ɗahir Usman Bauchi, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk ɗan ɗariƙa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya baya gaba da kowane ɗan ɗariƙa, fatan arziki ne a tsakani, amma ladabi ya zama wajibi. Yanzu idan aka ce a ɗauko dattijan da ya fi kowa shekaru cikin Tijjaniya, wanda dai ka sani a zahiri, wa za ka ɗauka ɗora sama da Shehu Ɗahir Usman Bauchi? Ya riga kowa karɓar ɗariƙa, ya fi ka shekaru cikinta, ya fi ka yi mata hidima. Kuma ƙololuwa, Shehu Ibrahim ya ce masa ya ƙwahirul qalbi wal lisan, ya kai ma'abocin tsarkin harshe da zuciya, da hirlana ɗariƙatuna, ka tsarkake mana ɗariƙan nan tamu. Iza ha kullama qulta ana qultuhu, ka tafi, duk abin da ka faɗa ni na faɗe shi. Iyakaci dai ƙololuwa Shehu Ibrahim. To ga abin da ya faɗa kansa a kusan nan ba da jimawa ba. Shehu Mahi ɗan Gausi ɗan shi ne ya zo ya buɗe masallacinsa. Khalifa namu na Maroko gaba ɗaya, khalifa am da mutanenmu da aljanunsa da aljanunmu, duk wanda yake ɗariƙa, inda Tijjaniya kake, to kana kasansa, kowaye ne kai. Duk shekarun nan in ya zo Najeriya, majalisin sama akan Shehu Ɗahiru ne yake karewa, akan mu kula da shi, mu yi masa biyayya.
In ka ga mutum bai wa Shehu Ɗahiru Bauchi biyayya ba, sai daman dan ɗariƙa sai na tarkon abin duniya da ita ne, ba wai dan ɗariƙa ta ci gaba ba. Sai dai in daman ɗariƙar ka tarkon abin duniya, ba dan ɗariƙa ta ci gaba ba. In dai dan ɗariƙar Tijjaniya ta ci gaba da kishin Tijjaniya, za ka so Shehu Ɗahiru. Kuma kowa muna tare da shi, Allah ba mu albarka duk shefanan nan namu. Mu ƙanana mu tsaya mu kula da ladabi, mu kula da ladabi. Shehu Umar, magana ta ta ƙarshe, ko wata 3 ba a yi ba, ya zo ya yi majalisi a nan Bauchi. Abinda ake masa kirari Shehu Umar Fardu. Idan kai jikan Annabi ne, to ba jikan Shehu Tijjani ba ne kai. In jikan Annabi ne kai, jikan Shehu Tijjani, to ba jikan Shehu Ibrahim ba ne. Shi ya haɗa duk wannan mukaman guda uku. Wata rana Sarkin Katsina Usman da Gogo, shi mai kishin sharifai ne, in ya ga sharifai jikinsa yana rawa. Shehu ya fito daga Maraɗi, shi Sheikh Umar yana goye a bayan ma'aifiyarsa ya Shehu Ibrahim ɗin. Suna haɗuwa da Sarkin Katsina, Shehu ya ce masa, "Kai ne kake neman sharifai, to ga sharifin da in kayan rantsuwa ba za ka yi kafara ba, jikan manzan Allah ne." Aka ciro Sharif Umar nama aka nuna. Ko wata 3 bai yi ya zo ya yi majalisi nan gidan Shehu Ɗahiru, ya ce in Shehu Ɗahiru bai zama wali ba, to Allah yanzu bai da wali. Duk mu bin maganganun Shehun Kaulaha, ya zo gidan Shehu Ɗahiru. Ɗan Gausi ya buɗe masallaci, shehi na Maroko ya zo ya yi mana majalisi tun a Gombe, maulidinmu na Shehu Tijjani. Duk inda zai zo majalisa a kan Shehu Ɗahiru, ga magana Shehu Umar. Ya kake so kenan? Me kake so mu yi? Don haka mu 'yan ƙanana mu kula da ladabi. Shehu Ɗahiru ya fi ka kwanan duniya. Kowa yake ɗariƙa a yanzu, sai dai ka zama ƙanansa ko ɗansa, amma ba a da sama da shi. Kuma Shehu ya ce ya yarda da shi, duk inda abin da ya faɗa shi ya faɗa, mu ma mun yarda. Yadda muka gama da sauran shefane lafiya wanda muka riska sadatu almajiran Shehu Ibrahim, shi ma muna fatan Allah ya sa mu gama lafiya da shi. Duk inda ya karkata mu a nan muke. Wa akiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya rufa asirin mu duniya da.